Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka ku da sake saduwa da mu a cikin tashar na tamu ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe da liking da sharing da kuma comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka dora. A Bari Ya Huce, kashi na 15. Mai ta durƙushe a nan tana kuka, kuka da ta daɗe bata yi ba tun bayan rashin babanta da innarta. Ji ce kamar an tsugunna a bayanta. Kamin ta ɗago kuma an kai hannu a hankali an dafa kafaɗarta, don haka ta ɗago idanunta jage-jage da hawaye don ganin ko wane ne wannan. Da haka kawai zai zo ya dafa ta, ko ta ce da wani to ta ce da wani tana neman taimako ne, wa za ta gani? Yaya Habibu ne. Cikin matsanancin mamaki ya ce, "Mairo?" Bata amsa ba illa ta bi shi da kallo da jajayen idanunta. Ya sake cewa, "Me ya kawo ki nan? Ina za ki je?" Nan ma shiru ta yi masa, sai kallonsa take kamar ta rufe shi da duka dan haushi. Ya ishe ta da tambaya, ya barta ta jiza kukan zuci ma da takaicin da ya dame ta. Ganji take kamar Amiru ya bula mata kura, ya ja motar rayuwar shi ya batta. A nashi ɓangaren shi ma Habibin haushi ne ya kama shi. Yace, "Kina jin ana magana? Kin mun uwar shegu ko? Na ce me ya kawo ki nan, kuma gurin wa kika zo? Ina za ki je?" Nan ma shiru ta yi masa kamar da dutse yake magana, kuma bata ɗauke idanunta daga kan shi ba. Ta kafe shi da idanu ƙur kamar shi ne ya kori Amiran. Iyakar fusata Habibu ya fusata, ya fusgi hannunta suka fito harabar adana motoci na airport ɗin. Yana baza ido don gano inda ta yi parking. Daga can ya hango motar ta yi mata wani banzan parking a inda aka rubuta "no parking". Security ne cikin fararen kayan ma'aikatan gurin tsaye jikin motar, wato sun kama ta. Ya tsaki tsut suka doshi wajen. Har yanzu yana riƙe da hannunta, sai janta yake kamar kayan wanki. Ya mika hannu ya zare makullin ya soma ba su haƙuri, ya nuna musu Mai ya ce ga dukkan alamu ba cikin natsuwarta take ba, su yi mishi uzuri su bashi motar. Abinka da malam Bature da bai san cin hanci da rashawa ba, gami da bin ka'ida da dokar duk da aka shimfiɗa masa. Ƙememe sun ƙirda sun dage dole su dangana da ofishinsu in har suna son motarsu, don a ka'ida mai matsala a ƙwaƙwalwa ba a yarda ya tuka abin hawa ba. Ya ce lafiyar ta kalau, tension ne kawai. Suka ce idan haka ne kenan tana sane ta karya musu doka, don haka dole su dangana da ofishinsu, amma ba za su ba da motar ba. Cikin matsanancin fushi Habibu ya dubi Mero. "Kin kyauta, kin ga abin da kika jawo min ko? Yau shekaru na 10 cir a cikin ƙasar America ban taɓa zuwa ofishin 'yan sanda ba, don haka sai ki bi su ku je ki yi musu bayanin dalilin ki na karya dokar su. Tunda ni kin yi min banza, sai ki je ku karata." Ya cika hannunta zai tafi, ta riƙo bayan rigarsa tana kuka. Ya ce, "Wallahi ba zan je ofishin 'yan sanda ba, sai dai ki haƙura da motar ki bar musu mu tafi, kuma wallahi wallahi ba zan sake siyan wata ba." Ta ce ta yarda, don haka suka bar motar ana suka nufi motar Habibin. Allah sarki, dan uwa rabin jiki. Sun yi nisa sosai danja ta tsaida su. Ya saci kallon Mere da ke kujerar gefensa, ya ga har yanzu kuka take ta yi marasa sauti, ta rufe fuska da mayafinta. Sai ya haɗiye fushinsa ya soma lallashinta cikin dabara. "Ni da idan dan na tambaye ki inda zaki je ne kike min wannan kukan, to ki yi haƙuri, mantawa na yi. Ashe fa Amiru ya faɗa min ba kya son tambaya. Banda abinki Mero, idan wajen Jine kike son zuwa, jirgi ya tashi ya barki, ai sai ki faɗa mani na yi miki booking ɗin wani, amma ba ki sunkuya cikin dubban mutane kina rafka kuka ba kamar wata mai taɓin hankali. Yana ina Junaidu ɗin, Najeriya ko Russia?" Cikin kuka ta ce, "Ni fa tunda na yi maka wancan alkawarin ban sake tuna zancen Uncle Junaid ba." Ya ce, "To ina zaki je? Ko Amiru kika biyo?" Hantar cikinta ta kaɗa, ta rasa me zata ce masa, da haka ta ja bakinta ta yi shiru. Habibu ya kuta ya ce, "Hakan da kike yi kina ganin mutunci zaki saya wa kanki? Shi wancan bai ce yana son ki ba, saboda neman gindin zama kika kwashi jiki kika je gidansu don rashin hankali da rashin mafaɗi. Shi wannan da ya ce yana son ki, kin ce ba kya son shi saboda kar ki ci amanar wanda bai ce yana son ki ba. Ya haƙura ya bar miki ƙasar ma baki ɗaya ba garin ba. To uban me kika biyo shi ki mashi? Da kin same shi me zaki ce masa? Ya haƙuri na tuba, ka zo ka aure ni ko me? To ni bana son rashin hankali da rashin mutunta kai, aikin zubar da kima da wulakantar da kai. Kin riga kin ce ba kya son shi, to a bar shi a hakan. Allah ya kawo miki wanda ya kike so. Dan wanda ya ce baya son ka tun farko daga baya dawo ya ce yana son ka, to akwai dalilin shi na yin haka. Wato zaki yi a rashin uwa akan yi uwar ɗaki ko? To ba da abokina ba. Idan auren kike so ki je ki nemo Junaidin, tunda ba kya son karatun da nake son ki da shi. Abu na ɗan lokaci kalilan ba za ki mai da hankali akai ba. Ba za ki mai da hankali a kai ba. Mazan da ke gani dukkan su matsala ne. Shi kansa auren idan ba a tsaya an yi shi cikin natsuwa ba, babu inda yake zuwa. Don haka yarinya, kama kanki. Wayar ma daga yau ba za ki sake riƙewa ba, kamar yadda babu ke babu tuƙin mota. To kin ji." Daidai lokacin da ya parking a harabar gidansu, ya juya bayan motar ya ɗauko falmarar ɗin suit ɗin shi.
Da wayoyin shi ya fito, ita ma ta fita ba tare da ta yarda sun ƙara haɗa ido ba. Dina ta tare mijinta kamar yadda ta saba a kullum, amma ya sakar mata harara. Ya binciki jikinsa daga jikinta, ya juya ya fara hararar Meron da ke shigowa sumi-sumi kai a ƙasa kamar wata munafuka. Ya dawo da dubansa ga Dina. Da sanin Kimiyar ta ɗauki mota ta tafi airport? Dina ta yi shiru. Ya ce, magana nake, ko ke ma sulutun zaki mayar da ni ku bar ni na yi ta magana ni kaɗai? Ta ce, to me ya faru? Ya zan tambayi ki, ke ma ki tambaye ni? Amsa nake son ki kawai ki bani. Kina sane ta tafi ko a'a? Yanzu na je kai Amiru zai tashi zuwa Najeriya. Na ganta tana kuka akan titi, uban me ta je yi? Dina ta hauka maka mai ganin yadda ya hasala sosai. Ta ce, ai sako za ta kai wa Amiru. A fusace ce, saƙon me? Ta ce, kaga Allah ban sani ba. Can tsakanin su ya dogon tsaki ji kake tsit. Ya mai da kallon shi ga Mero. Ba ni wayarki. Ta soma dube-dube a falo inda ta tillar da ita. Can ta gano ta bayan room heater, ta ɗauko ta miƙa mashi, ya kashe ta gaba ɗaya, jefa aljihun wandonsa. Da sassarfa ya nufi ɓangaren shi, ya bar su nan tsaye cirko-cirko kamar an dasa su a wurin. Dina bata yi gigin bin sa ba don ta san halin kayanta sarai, idan ya fushi yana buƙatar a ɗaga mashi ƙafa har sai ya sauko don kansa, wanda baya ɗaukar dogon lokaci yake yin hakan. Baya son aje ana wani lallashin shi ko a ce za a bashi haƙuri. Ta kama hannun Mero suka nufi ɗakin Meron, suka zauna a bakin gado. Ta ce, kin same shi? Ta girgiza kai, wasu hawaye suka zubo mata. Dina ta sa yatsunta tana share mata, kada ki yi kuka Mero, miƙa dukkan al'amuran ki ga Allah. Amira yana son ki, na kuma tabbata zai dawo. Shi ma Junaid din yana son ki, ina tabbatar miki da shi ma akwai ranar da zai zo. Allah kaɗai ya san mijinki a cikin su. Da haka ki duƙufa ga neman zaɓin Allah ba zaɓin zuciyarki ba. Da haka Mero ta tattara shawarwarin iyayen riƙonta, wato masoyan nan nata guda biyu da ba ta da su a duniya, Yaya Habibu da mai ɗakin Sadina. Ta karɓi shawarwarinsu da hannu biyu, ta fuskanci jarabawar ƙarshen shekara da ta tunkaro ta, wadda daga ita za ta shiga shekara ta uku kuma ta ƙarshe da za ta haɗa digiri ɗinta. A yau suna da tutorial class kan wani course da za su fara jarabawa a kan shi. Mero ta fi duk 'yan ajin su fahimtar wannan darasin, da haka suka buƙace ta da ta yi musu ƙarin bayani. Maryam Muhammad Beri ta fito gaban ajinsu ta tsaya riƙe da takardu, domin wani abu ne da ta ƙware a kai wanda Uncle Junaid ya koyar da ita, wato dabarun speech in public. Ba tare da jin ko daɗar ba a zuciyarta ta soma feso sassanyen turanci da maga makogaro zuwa harshe, sannan siraran labbanta suka furta, kai ka ce ɗiya ce ga Herbert Spencer. Tana bayani ne akan Sigmund Freud, stage of physiology, sexual development. Tana farke theory, tana yin kace-kace da ita tun daga phallic stage and anal stage da 'yan uwansu, sannan ta koma kan social classes da bourgeoisie and the proletariat. Habibu da ke cikin 'yan ajin ya sanya mask fuska sai ya soma kuka, sannan ya taso ya fito, zuciyar shi cike da ainihin ina ma a ce Malam Bedi zai dawo duniya yau ya ga Meran shi na koyar da Turawa da sauran jinsin al'umma. Don haka Mero yau da ta dawo gida ta ga sauyi sosai daga yayan nata, domin dai ya tabbatar ta tsaye da hankalinta tana karatun kamar yadda yake so. Shi da Dina ne cikin theater seater three seater suna aiki cikin takardu da kwamfuta. Ya ɗaga kai ya dube ta yana murmushi a lokacin da ta yi sallama ta shigo. Mera 'yan makaranta, Meran Dina, Meran Yaya Habibu. Ta murmushi har kumatunta ya lotsa. Za ta wuce cikin ɗaki ya ce, zo zauna, mota zan sake miki. Da hanzari ta ɗago ta dube shi, ya ɗaga mata gira in affirmation, wato cikin tabbatarwa. Gaya min duk irin motar da kike so, ni kuma na yi alkawarin zan yi kafara in saya miki, sannan ki maida walwalarki kamar da. Ba na son ganin wannan shiru shirin da kika koma. Sannan Dina ta faɗa min ko hira kin daina yi da ita, kullum sai karatu. A dinga rage karatun, a dinga baiwa zuciya da ƙwaƙwalwa dama su huta, sai karatun ya fi zaunawa sosai. Zan tafi Najeriya gobe, akwai muhimman al'amura da za mu gabatar ni da Amira Abuja. Zan yi sati ɗaya. Me kike so in kawo maki? Dina ta rubuta min kayan abincinmu na gargajiya, su duk su kuka, daddawa, rogo, kuɓewa da sauransu. Ke kuma fa? Ta murmushi kanta a ƙasa ta ce, Ladidi nake son gani. Ya ce, ai an yi mata aure, kina ganin zan rabo mace da gidan mijinta ne na kawo ta? Ai mijinta ba zai so ba. Ki yi haƙuri ki ƙare karatunki, gida za mu koma gaba ɗaya gobe, sai ku je da Dina ki zaɓo motar da kike so, zan bar komai a hannunta. Ta yi godiya ta kama hannun Little Mai suka nufi ɗakinta. Dina da Habibu suka bi ta da kallo, dukkansu ba haka suke son ganin ta ba. Gaba ɗaya ta sauya tun ranar da Amiru ya tafi, daga ɗaki sai ɗaki, daga littafi sai littafi na gaggagaggan malaman sociology. Habibu na addu'a Allah ya sa ba Sociology ne ya soma taɓa mata ƙwaƙwalwa ba, shi yasa tun farko bai so ta zaɓi wannan course ɗin ba, amma ta dage ita nan duniya shi take so, ba don komai ba sai don ta zama Uncle Junaidu. Ita Dina da yake ta san dawan garin, wato Mero ta soma kamuwa da matsananciyar soyayyar Amiru, sai bata damu da sosai ba. Habibu ya daga Najeriya a washe gari da tsarabar Baffa da iyalin shirin katakaf da aiken Mero ga Ladidi. Ita da Dina suka shiga gari suka yoce fanan kayan abinci da kayan amfanin gida da ya ƙare. Sannan suka nufi wani kamfanin motoci, ta zaɓi mota irin tata ta da, wato GMC Train ruwan makuba. Suka shirya payment ɗin, Dina ta biya, ta karɓo rasidi da takardun mota, aka biyo su da ita gida. Duka a ƙoƙarinsa na son farantawa ‘yar uwar shi, yana sauka a gidan Baffa ya kira wayar Dina, ko gaisa basi ba, ya ce ta haɗa shi da Mero. Ga Ladidi ga Baffa. Farin cikin da Mero ta samu kanta da jin muryar Baffa da Ladidi ba zai faɗi ba. Sun daɗe suna hira, inda Ladidi ke sanar da ita tsohon ciki ne da ita, ta yi mata fatan sauka lafiya, sannan ta baiwa Dina suka ci gaba da hira ita da Habibu. Wace gari Dina ta kira shi don su gaisa, amma wayar shi a kashe, sai bata damu ba, ta ci gaba da ayyukan gabanta. Ƙarfe 2 na rana agogon su na can ta sake gwadawa ko za ta samu, amma wannan karan ma an sanar da ita wayar a kashe take. Yana ranar zungur haka ta yi tana neman sa, amma bata samu Habibu ba. Abu kamar wasa, har kwana 3 ba su samu wayar Habibu ba, sannan ita ma idan ta buga ba ta shiga. Hankalinta ya tashi, amma bata bari Mera ta gane ba. A rana ta huɗu ne dabara ta zo mata, ta kira layin Baffa. Bayan sun gaisa ta ce mashi ko yana da labarin Habibu, sun kasa samun shi a waya. Baffa ya gyara murya ce tun ranar da ya zo ya samu saƙon cewa aminin shi Amiru ba lafiya, don haka ya tafi Abuja wajen shi, ban san halin da suke ciki ba. Dina ta yi zugum da waya a hannu, tunani iri-iri, babu wanda bata yi ba. Bata fatan ya kasance ciwon Amiru yana da alaka da soyayyar Mero. Ta san shi bai iya ɗaukar al'amuran rayuwar shi da wasa ba. Idan ya ce yes, to da gaske yana nufin yes ɗin ne, babu gudu babu ja da baya. Raba shi da abin nan da yake so sai wani babban ikon Allah. Sannan Amiru mai nasara ne, bai taɓa sanya abu a gaban shi ya kasa samu ba. Jin motsin fitowar Mero daga kicin, ta yi azamar sauke taguminta, ta ƙaƙaro murmushi wanda iyakacinsa fatar bakinta, ta ce, "Baffa yana gaishe ki, yanzu nan muka yi waya da shi." Ta ajiye farantin da ke hannunta akan center table ta ce, "Ina amsawa. Ni ya Habibu lafiya dai ko? Tun ranar da ya tafi har yau ban ƙara jin wayar shi ba." Dina ta shiga shirga ƙarya. Am i ya kira kina bacci ne, shi yasa ban tashe ki ba. Ta ja farfesun kifin da Mairo ta ajiye mata, ta soma shan roman da cokali, tana satar kallon Mairo ta wutsiyar idanta, wadda ta mai da hankali ga labaran CNN da Mu'azzam Kanti ke kwararowa alkawari bayan rai. Amma a zahiri ba sauraron sa take ba, kewar dan uwanta ne ya dame ta da rashin jin daɗin rayuwarta ko ta yaya da ta samu kanta a ciki. Bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, mai kyau kuma mai daɗi, amma zuciyarta a ƙuntata take, babu daɗi. Tana ji a jikinta wani bakon al'amari mai girma na shirin faruwa da ita, wanda ba za ta ce menene ko na menene ba. Washe gari da asuba, bayan ta idar da sallah, ta yi azkar ɗin safiya kamar yadda ta saba. Ta yaye labulen ɗakinta tana kallon yadda snow ta yi musu lullubi, amma hakan bai hana Bature yin harkokin gabansa ba. Yau ranar ta kasance Lahadi, da haka ba za ta je makaranta ba. Kai ƙofofi tagogin gidan ma duk lulluɓe suke da dusa kankara. Room heater da ke aiki a ɗakin bata taimaka ba ko kankani wajen rage azabtaccen sanyin da ke ji ba, wanda idan da sabo to sun saba. Ta hau kwamfuta don duba emails ɗinta bayan ta yi wa sanyi mugun shiri cikin baƙaƙen coat da baƙin wandon jeans mai kauri, hand socks safar hannu da leg socks safar kafa, duk baƙaƙe wul. Sakonnin suka soma bayyana, inda welcome screen take tabbatar mata tana da sabbin saƙonni guda 15. Ta soma budawa, yawanci duk daga Nabila suke, tana tambayar ta abin da ya samu wayarta, ta kasa samunta. Ta mayar mata da amsa cewa ta yi wa yaya Habibu laifi ya ƙwace. Sai na Irish, inda ita kuma take sanar da ita cewa akwai test ƙarfe 12 na ranar washe gari, wato Litinin. Sai na wani dan ajin su Henry, baturen Brussels ne, inda yake sanar da ita ya wuce ƙasar su don mamar shi ta rasu, ta taimaka ta dinga yi mashi attendance. Ya neme ta a wayar ta bai same ta ba. Ta yi mishi ta'aziyya ta tura mashi. Sai wani guda ɗaya da ya yi matuƙar ɗaukar hankalinta, kasancewar an yi shi ne cikin harshen Hausa da rubutu in italic, sannan babu sunan wanda ya aiko sai logo na hular ilimi. Ta soma bin rubutun a gurguje. Nasarar ɗan adam a rayuwa ana gane ta ne tun daga ƙuruciyar shi. Mutanen da suka samu kansu cikin gwagwarmayar rayuwa daga yarintarsu zuwa girmansu ba sa karewa a haka a banza. Ina da yaƙinin cewa kina da ɗaya daga cikinsu. Ni ci gaba da ƙoƙari har sai kin cimma burinki na zama malaman makaranta. Kada ki bari soyayya da ke zuciyarki ta zama barazana ga ci gaban rayuwarki.
Ɗora soyayyarki akan turba ta hankali da tunani, ba don fita daga wani kunci ko matsatsi na rayuwa ba. Mai son ki. Ta karanta ya fi cikin 'ya'yan carbi, amma bata fahimci mai saƙon ke son isarwa ba gare ta ba. Wa ya ce da shi tana cikin soyayya ko cikin matsin soyayya rayuwa? Ta yi tsaki mai ƙarfi ta goge saƙon daga cikin akwatin adana saƙonta, amma bata iya ta goge shi daga ƙwaƙwalwarta da zuciyarta ba. To haka washe gari mai logo na hular ilimi ya sake turo mata da gajeren saƙo. "Someone miss you." Abin sai ya koma ba ta haushi. Wannan karan ma ta goge ba tare da ta ba da amsa ba. A ganin ta kowaye na son yi mata yawo da hankali ne. Ta so ta faɗa wa Dina, amma ganin Dinar kwana biyun nan ba ta cikin walwala sai ta ƙyale ta. Karfe 9 na daren ranar suna bisa tebur dukkaninsu, har yaran suna cin abincin dare. Daga can kicin Linda ke ta goge-gogenta. Wayar Habibu ya shigo, wayar Dina. Kar ku so ku ga mazari a wurin Dina, garin rawar jiki ta datse kiran da hannunta. Ya sake kira a karo na biyu. Wannan karan Allah ya ba da ikon amsawa. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Domin jin ci gaban labari ku tare mu a feji na gaba don jin washin me ma'anar shirin ya Habibu, sannan kuma me ke wakana ne. Sannan kuma wannan mai sako ta mai hular logo shi ma mu ji wane ne shi, ko Mera za ta gane Habib ne ko Uncle Junaid. Ni ma ba nake cewa mu wani lafiya.